Cinikin kifi a ruwa. Episode 8. Episode na 8. Hajiya ta ci gaba da cewa haka ne, kina da gaskiya. Ta ce yau wato Hajiya ki tsawatar, in ma baki tunkare shi ba, duk lokacin da magana ta iso gabanki kada ki sa baki, ki banni na kare kaina. Suka yi shiru hannu wasu ‘yan lokuta, can ta ce sai in ga kuwa zai yi haƙuri kuma ya jure kwaramniyarki. Ta girgiza kai. Ko aure na tashi Hajiya, zan auri wanda zai riƙe ni ne, ba wanda da na shiga zai koro ni ba. Da mamaki ta kalle ta, duk wanda kika yi shaida suka baki cewa da kin shiga fitowa zaki, ko kwankwasa su kika yi kika samu tabbacin haka? Ko ɗaya Hajiya, amma dai ina sani ba zan ɗauki kaina na kai inda a zahiri ba riƙe ni za a yi ba, tunda ina sane da labarin shi ma auri saki ne, duk wacce ya aura ba ta jimawa za ta fice, wata ma har da ɗan karen duka bayan takardar sakin aurenta. To fa, a ina kika ji wannan rahoton? Ta yi murmushi. Yanzu fa ba kiwon dabba kaɗai ake ba, har da ta mutane yi ake yi. Da jinjina kai, iko sai Allah mai tsaga idanu. To ke kuma ko me mutane suke faɗa a kan taki rayuwa auren? Suka yi ɗif, zuciyar Nafisa cike da mamaki. Haka take kallon Hajiya har dai ta ƙosa ta ce, na ga dai so kike ki goyi bayan auren Mustapha nan, watakila dama kun san komai Hajiya, ni ce dai nake ta shirme na. A ko dai wallahi, a bakinki dai na fara ji, amma ba zan ɓoye ba, da abin zai wanzu yadda ake so da zan yi farin ciki, musamman da yake akwai sanayya, kuma shi ma ya faɗa matsalolin aure irinki. Wataƙila idan kun haɗa kai ku yi maganin abin da yake hana ku zaman aure, ƙila ya zama rashin dace da daidai. Ke da shi babu wanda zai yi wa juna gori. Allah ya kyauta, ni dai ban ce zan yi aure ba balle ya fara shirin goranta mun. Na zazzaga gidaje wanda duka ƙaddara ta kai ni ta taho da ni, ni ma ba hakan na so ba, Allah ne ya tsara. Haka ne Nafisa, to ina taimaki roƙon Allah ya baki inda zaki dace, kika sani ko a nan ɗin ne? Hajiya, sanin gaibu sai Allah, kin san ba a wa aure caca balle na gwada na yi. Ni tsanar da na yi masa ba na ko so a yi zancensa a kusa da ni balle a ce da ni ake yi wai har ma a kaina. Ni ban ƙina rayu hakan nan ba aure ba, tunda na san ina ƙoƙarin kiyaye dokokin Allah kuma ba na sarayar da abin da ya hane ni na yi. Wannan haka ne, kuma babbar baiwa ce a wannan zamanin ruɗaɗɗe. To Allah ya miki zaɓi na gari Nafisa, idan har a gaba kina da rabon auren, saboda komai sai Allah ya yi. Da lumshi ido, wasu gajerun hawaye suka zubo, Hajiya ta kalle ta ta ɗauke kai, suka yi shiru na tsayin lokuta da dama. To a ɗaya ɓangaren Jafar ya yi zarya gabas da yamma, ya juyo kudu ya dirya arewa, hannayensu duka biyu saɓe a bayansa, gaba ɗayan ƙofofin hancinsa na ta ɓulɓular da gumi. Ya tsaya cak ya bi ƙofar da kallo. Har matarsa ta shigo sannan ta sami kujera ta yi wa kanta mazauni, amma fuskarta ko kaɗan babu walwala a ciki. Suka yi wa juna kallon ƙuda, ya janye manyan idanunsa, ita kuma ta lumshe fararen idanunta kana ta buɗe a tare da bayyanar da huci. Ta ce har yau na kasa inda ka dosa Abba. A yi mutum ɗan ƙumbiya-ƙumbiya sai dai ya ci shi kaɗai. Wata cutar ko ba a so ba ai kumbura ciki take, kuma dole dai idan an ci masai za a, ko ba daɗe ko ba jima. To zan zuba ido, duk da raɓa ta fara fidda gurɓatacciyar iska maji, idan da damar agaji lokacin mayi, in kuma ruwa ta sha sai mu ci gaba da zura na mujiya, mu zama 'yan amshin gaɗar amarya. Duk da ruɗanin da yake ciki tsundum bai hana labban shi bayyana murmushi ba, ya lumshe ido. Maimakon ya furta abin da ta tsammata, sai ya ce, Kano zan tafi komai dare, ina so na hantse a can. Wani irin kuttun takaici ya tarwatse a cikin ranta, ta yi ƙoƙarin tattare shi gefe, Ta kaɗa kai ta ce, "Allah ya tsare hanya." "Amin, in na je na taho miki da gurasa?" Ta ɗaga kai ta duka masa harara. Maimakon ta ce wani abu sai ta ja baki ta yi gum. Ya baje murmushi da cewa, "In kin bi duniya a sannu da sannu allura ke tono garma. Wuyar aiki ai ba a fara ba, kuma sannu sannu kwana nesa, da abokin daka akan sha gari." Ta miƙe tana huci, "Kanka ake ji, wai mahaukaci ya faɗa ruwa, ya ce ni wanka na nake yi." Ta furta tana aniyar ficewa ya ɗaga murya, "Dawo da Allah, ɗau jakar tafiya ta ki jefa tazarce ɗaya, jallabiya ɗaya, ki wurga min ATM card ɗina da buroshin wanke baki da man goge haƙora da ɗan turare na, kuma abin da na mance kya a gaje ni da shi. Zan bar birnin Abuja, idan kuna da buƙata sai ki ɗauka ki yi, ni kuma a bini da addu'ar kiyayewar Allah." Bata ce uffan ba, ta dai fice ta bashi, shi kuma ya ɗora daga inda ya tsaya na zarya a tsakiyar ɗakin duk ƙoƙarinsa na kokawa da muradinsa da mafitarsa. Ya ziro kansa daga cikin motar a mazaunin direba yana kallonta, fuskar shi cakuɗe da murmushi, yana mata kallon rahama. "A'a, ɗan saki fuskan man, ki ƙawata ta da murmushi irin wannan shan mur haka kamar wacce aka aiko na mutu?" Ya faɗa ne don ya gayyaci fara'arta, amma kalmominsa suka ƙara jefa ta a ruɗani, da ƙara haɗa fuska har wasu gizagizan ƙwalla suka tattaro da gudu a kwarmin idanunta. Ya jinjina kai, ya mai da hankali wurin ɗaura maɗaurin tuƙi don kiyaye kai da kuma doka, ya ce, "Ranke jima, ni zan wuce, Allah ya huci zuciyar mata gida, ina roƙon ki gafara ko da wa'adi ya cin mani, ni dai na yafe miki." Ta mirgina kai ta ƙara, da alama kalmomin bakin ne suka nemi ƙare mata sai hawaye ya wakilce su. Ta saka hannu ta share a sanye ta ce, "Allah ya tsare, a gaida Hajiya. Za ta ji sosai, a duba min yarana. Da wahala tafiyar ta wuce kwana da yini. Komai da yake da akwai za mu yi waya." Ta lumshe idanu, ya fara ta da motar, ita kuma ta matsa gefe ya ba ta wuta, ya ɗago mata hannu, ita ma ta ɗaga masa. Ya falle ta da gudu ya ɓace wa ganinta ta koma cikin gida a salube. To, gefen isha'i ya shigo garin Kano saboda ya ƙure maleji. Ya dai shigo cikin amincin Allah don ko ƙwaro faɗa wuta bai taɓa shi ba balle wani abu. Kwatsam sai ganinsa suka yi. Hakan nan Nafisa ta ji zuciyarta ba ta yi farin ciki da ganinsa kamar shuɗaɗɗun lokuta ba, bayan haka ma sai wani ƙaƙƙarfan bugu da ta sauya salon yi. Wannan ya sa fuskar ta tattarewa ta cure. Cikin ladabi yake gaida Hajiya wacce ta kasa ɓoye jin daɗin ganinsa a zahiri, ta ce, "Amma baka gaya mana kana hanyar shigowa ba yau, kuma na ga da safe mun yi magana ta tarho ko?" Ya jinjina kai, "Ai zuwan bazata ne Hajiya, ‘yan abubuwa ne suka sa ni tasowar bazata dole, zuwa na na da fa'ida, da fatan mun same ku lafiya." "Lafiya lau, ina mazajen nawa?" "Duk kowa lafiya, mamansu da su duk suna gaida ki." Ya juya ya kalli Nafisa ta ci kunu, hankalin tana kan akwatin talabijin. "Ke ba kya sannu sai an roƙa?" A cunkushe ta juyo cikin ladabi ta yi masa barka da zuwa. "Allah ya sa da ya lafiya kilau, irin wannan cin magani kamar wacce zan wa fashin bazauri?" Ta gaza jurewa kuma tunta suka lotsa, ta ce, "Yaya kenan, da fatan ka baro su anti lafiya." "A da sauƙi dai wallahi, don kumburin da na baro ta tana yi tamkar fulawa ta ji da hoda da wuta." Ba ita ba har Hajiya sai da ta dara. Ta ce, "Aiko in laifi kai mata gara ka ba ta haƙuri tun guri bai ƙure ba, kada ta fara futso." Ya yi gajeren murmushi, "Rabu da wannan, tsakaninmu za mu shirya ne, yanzu dai a taimake ni da abin da zan ci na sha, tun safe ban samu sukuni ba, wannan al'amarin ya yi min ɗaurin gwarmai." Sai ta miƙe, "Wai yaya sai dai ko indomi idan wuta-wuta ake, amma in ba haka ba sai a dafa ko taliya ne da kifin gwangwani." Ana jika dai, san makal, a dafa indomi ɗin, amma a sa dafaffen ƙwai kamar biyar, a so min balangun idi a zuba, A saka albasa da ɗan dama, kar a ƙara min wani yaji, na cikinta ma ya wadatar. Sai ta miƙe ta fice ta bashi da Hajiya suna tattaunawa. To da safe da ƙyar ya rarumi gari ya sha ya fice ya tafi sabgar da ta taso shi gaba. To Hajiyar Mustapha tamkar an bata sabon rai irin yadda ta rinƙa fara'ar ganinsa. Ya tankwashe ƙafa a cikin ladabi yana kwasar gaisuwa. Ta ce, "Ashe ka leƙo garin?" Ya ce, "Haka ne, kuma takanas don maganan nan, ina so a fara ta a yau, don na lura ana neman yi mana ƙafar angulu, ba na so mu tsaya kallon ruwa har kwaɗi su yi mana ƙafa." Hajiya ta ce, "Haka ne, to ina ya kamata a fara?" Ya yi murmushi ya shafe haɓarsa da tsefaffen gashinsa da ya fara tasawa mai laushi da tsafta. Ya ce, "Yauwa, ki wakilta mahukuntan Mustapha kamar uku, ni zan samu alhajin ma a kasuwa yanzu, zan gabatar masa da zuwansu a yau da magariba, zan riƙe ɗan abin da za a gabatar, da sun zo zan damƙa shi a gare su. Sai ta girgiza kai, "A'a, aiko ba a yi haka ba, gatan sai ya yi yawa." "Ba yawa zai ba Hajiya, ko isa ma ba zai ba, ƙwarya ta gari ai tana ragaya, babban muradinmu wannan shirin ya shiryu yadda aka tsara." "Allah ya sa Jafar, Allah dai ya ƙara albarka, ya raya ma iyalinka, ya ji ƙan mahaifa ba don sun faku ba." "Amin Hajiya." To, shi ya yi uwa ya makarɓiya, ya kankame komai, ya hana alhajin su gane abin da ake shirinsa ne, ya cicciɓi laifin rashin sanarwar da neman izini ya ɗora wa kansa. Alhaji ya amshi dukiya aure har sadaki ya aje, ya ce za su ji bayani daga baya. Kuma abin ƙarin armashin cikin waliyai na Mustaphan akwai Amin, abokin kasuwanci na kusa da Alhaji, don haka abin sai armashi sosai, aka raka su har bakin mota cikin karramawa. Dare ya fara nisa, haka zuciyar Jafar ta yi nisa a tunanin mafita da zai nemo. Ya yi juyi dama da hagu, amma bacci ya ƙaurace wa idanunsa. Sai miƙe a jigace cikin tsananin kasala ya kunna wutar lantarkin ɗakin. Haske ya gauraye ya tsaya tsaye, zuciyarsa cike da girmama Ubangijin haske da duhu. Ya kalli ƙaramin agogon bangon da ke aje kan ‘yar durowar da ke jikin gadonsa, ƙarfe 1 da mintuna 7 na dare. Ya yi shiru na wasu lokuta yana ta jajanta inda zai dosa. Ƙarshe sai janyo wayarsa ya kunna ya latsa inda sunaye yake. Sunan ƙanwarsa Nafisa ya daɗe a kan allon wayar yana kallo, zuciyarsa na ƙisima masa rashin dacewar kiran da yake aniyar yi cikin tsawon daren nan. Gefe ɗaya wata zuciyar na fisgarsa ga aikata hakan tun kafin kwaɓarsa ta lalace. Cikin dace yana gwada kira kiran ya shiga, amma har ta katse ba a ɗauka ba. Maimakon ya haƙura sai ya gwada kiran. Tana dab da katsewa ya ji muryarta cike da bacci ta ɗauka. Sai ya jim saboda jin nauyi, amma ya dake ya ce, "Ki haƙuri, na tada ki Nafisa." Ta yi gyaran murya don muryarta ta fito raɗau. Ta ce, "Ba komai yaya, ni ban ma cika barin waya a kunne ba, yau ma bacci ne ya ci ƙarfina." "To gashi na katse miki shi ko?" Ta yi gajeren murmushi, "Allah dai ya sa lafiya." "Ƙalau, sai dai zan miki shishigi Nafi." Gaban ta yanke ya rubto, nan da nan baccin da ke danne ta ya kauce, ta yi sauri ta tashi zaune tana jan gwauron numfashi. "Baki ce komai ba Nafi?" Ta ƙara yin shiru, bata ma san irin ansar da za ta ba shi ba. "Ban so zan shiga rayuwarki ba Nafisa, ta yadda zan takura duniyarki na ƙuntata jin daɗinki na sake abin da baki niyya ba. Sai dai ki sani abin da zan yi ba haka yake nufi kai tsaye ba, illa shimfiɗaɗɗiyar manufa da za ta haifar da gwaggwaɓan sakamako a gaba. A ganina Nafisa, kin wuce lokacin da za ki ce zaɓe za ki tsaya, domin a baya kin zaɓo ba ki dace ba. Duk da bayan mu ma mun taka rawar da bata dace ba, an yi uwar watsi da 'yan rawa da uban kiɗa. Ba ƙyale-ƙyale kike nema ba yanzu, ƙarko shi ne fatanki. Ba so za ki kalla ba, jin ƙai ya kamata ki nema.
Ba kuɗi kike muradi ba, wadatar zuciya za ta iya gamsar da ki. In ko dai haka ne Nafisa, daure ki ƙara bani dama karo na biyu. Zan taka rawar da sai an bi ni da liƙi bayan guda. In kin amince da ni ɗinnan, babu cuta, babu cutarwa tsakaninmu. Sai ta katse shi, zan iya yi maka komai matuƙar babu saɓon mahalicci a ciki, sannan zan iya matuƙar ba rayuwa aure kake shirin tsunduma ni ciki ba. Shi da ita suka yi shiru saboda togaciyarta ta bugi kwanyar kansa, amma sai ta maza ya ɗora da cewa, wannan ce jarabawa mafi ƙima da nake muradin ki lashe ta, ki tsira da sakamako mai ƙima. Ba zan iya ba, ta faɗa da ƙarfi tamkar za ta doɗe masa dodon kunne. Ya rintsa ido tamkar tana ganinsa, sannan ya shiru na ‘yan wasu daƙiƙu, sannan ya ce, yanzu tsawa kike mun Nafi? Ina ɗa'arki? Ko kin sha'afa da yayanki Jafar kike magana, wanda so da ƙauna da zumunci ya haɗu ya yi ku kuka rayu kan turba ɗaya? Ta saki huci, ƙiris rage ta fashe da kuka. Ta ce, ya Jafar, na lura kana neman ka jefa ni a duniyar gizo, don Allah ka roƙi komai banda aure, ba wai ni a kan kaina na ce ba na son shi ba, shi ne da kansa ya tsane ni. Zan so mu nisanci juna, ina nufin nisa na har abada, tunda ina fatan ƙarshe na ya zama salama, ba sai na shiga duniyar da zarin neman gurin zama na taɓe ba. E, ƙara bani dama Nafisatu, wannan karan har da haƙori guda sai kin dara. Maganar da nake miki ta zarce inda kika aje ta, domin ta shigo sahun masu ruwa da tsaki. Bata san sanda ta fasa ihu ba, ta miƙe tsaye tana cewa, wallahi ba na son sa, yaya tuni na gano inda ka dosa, ka rasa abin zaɓin da za ka yi wa duniya ta sai ka haɗa ni da mutumin da ya mai da ‘ya'ya mata riga, ina sane fa, na san yawan faɗi tashinsa. Yaya kada ka je garin leƙe-leƙe ka tura ni inda ƙafafuna za su gaza maido ni gida sai dai a ɗebo ni a makara. Yanzu duk faɗi tashen da na sha ba za su zame mana izina ba, kai za ka jagoranci ƙara dulmuya ni a kogi gaba dubu, ka yi wa Allah ka shafa min lafiya yaya, zamana haka bai dame ni ba, na fi zama lafiya da himma a ibadata.